Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga takaitattun labaran duniya. Gwamnatin tarayya ta ce hukumar ɗaliban jami'a ta ASUU ta sa iyaye da ɗalibai cikin shakku a daren jiya. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Professor Yemi Osinbajo, zai ziyarci ƙasar Moldova da ƙasar Libya domin wakiltar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wani taro da zai gudana a ƙasashen biyu. Gwamnatin jihar Legas ta tabbatar da kama mamallakin ginin da ya rushe a Yaba da ke jihar. Gwamnan jihar Kano ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi DSP Abdulkadir Rano, jami'in ɗan sanda reshen Jibiya a jihar Katsina, da kuma masarautar Rano bisa rasuwarsa. Idan labarai ya tsallaka ƙetare. Hukumar Ghana na tsare da wani ɗan gwagwarmaya da ake tuhuma da furta kalma na juyin mulkin gwamnatin ƙasar da ta yi watsi da wani shirinta na kawo gyara ga kundin tsarin mulki. Ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labaran nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.